بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 10 ga watan Shawwal shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai yau da 29 na Maris shekara 2026 shekara ta miladiya. To insha Allah yau za mu ci gaba da daura akan wannan littafi Ma'rifat Anwa Ulumul Hadith, sanin nau'uka na ilimin hadith, wanda ake kira Muqaddimat Ibn Salah, mawallafinta kuma Taqiyuddin Abu Amr Usman bin Abdurrahman al-Ma'ruf Ibn Salah, wanda ya rasu hijira na shekara 643. Shi dai mustalah hadith dukkan shi ya ginu akan sanin ilimi, sanin hadisi ingantacce, sannan kuma rassan sanin wanda ba ingantacce ba. Shi ingantaccen nan shine hadisi al-musnad, wanda yake da isnadi, kuma wannan isnadi alladhi yattasil isnaduhu bi naql al-adl ad-dabit an al-adl ad-dabit ila muntaha, wanda yake wanda suka rawaito hadisin nan daga mutum wanda yake adili ad-dabit, wanda kuma mai haddace abin da yake faɗa har zuwa ƙarshen hadisin, kuma kada ya kasance shazi ne, kuma kada sun kasance na da wata illa. Ibn Salah a cikin littafin nan ya gaya mana: faqad ta'azzara fi hadhihi al-asar al-istiqlal bi idrak as-sahih bi mujarrad i'tibar al-isnad. Yace yanzu ya yi wahala a wayannan kwanaki kusan shekara 800 da suka wuce, ya yi wahala a cikin wayannan zamani mutum ya ce zai duba isnadi kawai ya iya sanin hadisin nan ingantacce ne ko ba ingantacce ba ta hanyar isnadi. Li'annahu ma min isnad, domin ko babu wani isnadi min zalika daga wannan, illa wa najidu fi rijalihi man ya'tamidu fi riwayatihi ala ma fi kitabi. Sai mun samu masu rawaito hadisan nan sun dogara ne akan abun da suka rubuta a takardarsu, a littafinsu. Ariyan ya ce abun nan ya tsiraita amma yushtaratu, akan duk abun da ake yin sharaɗin fi sahihi na sahihi min hifzin wa dabtin wa itqan, na cewa hadisi an haddace shi, adapt an tsare shi, wal itqan kuma an kware a cikin shi, shine hadisi sahihi. Wannan sharaɗin ya ce shekara 800 da suka wuce ya gushe. To akwai malaman da suka zo suka yi mai suka bi su, wasu sun ɗauke shi wannan mazhab ne, sun ɗauke shi mazhab ne, alhali ba mazhab ba ne. Shi na gaya maka waƙi'i cewa shekara 800 da suka wuce babu mai isnadi sahihi ingantacce domin dabt. Kai yau in ka ce akwai tasihin, sai ka kawo wanda ya yi ɗin ya haddacen, kuma daga wanda ya haddacen babu. Saboda haka dan ka ce fulan bai yadda da maganar shi ba, wannan bai maganar shi, maganar banza ce. Shi wannan da ya ce, ina dalilin shi da ya nuna cewa wannan sharaɗin dabt ɗin nan an cika shi? Kun fahimta? Saboda haka ba ra'ayi ba ne, kuma kamar yadda ce abin da malaman hadisai ne suka tafi a kai. In dai wannan shine sharaɗin hadisi ingantacce, to ba mai iya inganta wani hadisi kuma yanzu, sai dai abubuwa da za ka yi itibarat ash-shawahid da wasu abubuwa, ka ce wannan hadisi ina mashi zato ba ta sanadi ba, don ya ce maganar sanadi ne. Kuma yanzu akwai wani abu wanda yake yana iya inganta hadisi kuma ya da'afa hadisi, shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: laysal mu'ayyan kal mukhbar. Abinda aka gani bai daidai da abin da aka ji labarin shi. In manzo Allah alaihi salatu wassalam ya aka ruwaito hadisi da ifi, Sai kuma gashi ƙuru-ƙuru ya faru, to wannan faruwan shi ya inganta hadisi. Ya karanto hadisi sahihi, sai kuma abin da ya zo ya faru aka san shi ko ɓangaren shi, to wannan waƙi'in ya soke wannan hadisin, domin waƙi'in shi ne tabbatacce, wancan kuma akwai shakka a ciki. To wannan ilimin nan da muke yi, ɗalibai, ya kamata ya ƙara mana tawadu'i game da yanda ilimin hadisi yake. Sannan kuma na biyu, zai ƙara ba mu imanin girmama malamanmu da suka gabata, cewa sun yi iyakan abin da za su iya na ganin sun tsare wannan amana da Allah ya bar musu, domin al'ulama'u warasatul anbiya. Na uku, ba a nufi da wannan ilimi gida ne, domin Annabi alaihi salatu wasalam a hadisi Ahmad ya rawaito shi, Tirmizi ya ce hasanun sahih, Al-Hakim ya ce sahihi ne, wa wafaqahu Az-Zahabi. Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi, wayansu mutane ba su taɓa bacewa bayan wani gaskiya da su shirya da suka kasance akan shi, illa utul jadal, san ba su jayayya. Thumma tala hadhihi al-aya, manzo Allah ya karanta wannan aya, ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Magana Isa alayhi salam cewa ba su baka misali da Isa ba shi ma sai dai dan jidali, kuma mutane ne masu yawan husuma. Saboda haka ilimi ne ake koyon shi don a fahimci addinin musulunci, kuma musan matsayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masadir na shari'a. Domin ita shari'an nan tana da wuraren da ake ɗebo ta. Ana ɗebo ta daga Qur'ani, ana ɗebo ta daga hadisi, ana ɗebo ta daga aiki da aka faru aka yi sunna, sannan kuma na aiko ta daga ijma'i, ana ɗauko ta kuma daga maganan malaman da gabata. To yau za mu tashi alƙaulu fi ibaratin rawi bi tariqil munawala wal ijaza. Wannan magana ne cikin abin da yake ibaratin rawi, shi wanda ya ruwaito hadisi ta hanyar munawala ko ta hanyar ijaza, ya ruwaito hadisi ta hanyar munawala, an miƙa mishi hadisan, ko hanyar ijaza, an ce an baka izini ka je kai ma ka ruwaito su, wani ibara yake amfani da ita? To shine za a yi magana kai. Hukiya an qaumi min almutaqaddimina wa man ba'dahum, an ruwaito daga wayansu mutane wanda suka gabata da kuma wanda suke bayan su, annahum jawwazu itlaq, cewa sun halattar da mutum ne rawi wanda ya riwaya game da munawala ko wanda ya riwaya game da ijaza, ya ce haddathana wa akhbarana. Shi fa hadisin nan nashi ta munawala ya same shi ko ta ijaza, kuma ya zo faɗan sai ya ce haddathana ko akhbarana fi riwayati bil munawala, in riwaya ce ta munawala. Hukiya zalika an az-Zuhri wa Malik wa ghayrihima, an rawaito wannan daga Malik da Zuhri da kuma wani su. Wa huwa la'iqun, to kuma wannan kuma ya dace bi mazhabi jami'i man sabaqat hikayatu anhum, ya dace da mazhabin wanda suka yadda an kai irin wannan, sun ce annahum ja'alu 'arad al-munawalati al-maqrunati bi ijazati sama'an. Domin akwai wanda suka ce in mutum kamar Malik da sauransu, wannan malamai na Madina da na Kufa da na Basra, manya-manyan malamai da suka ce in mutum an ruwaito mai hadisi, ba sami'tu ba, ba ka ji mutum yana magana ba ne, ba ka karanta ba ne, a'a, ya miƙa maka takaddan da ke hadisan shi, koko ya ce ina da hadisai kaza da kaza, na baka izini ka je ka ruwaito su. Gittawa ba wai abi hadisi ɗaya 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 ba. To su Malik suka ce in mutumin adili ne dabit, kuma wanda aka ba adili ne dabit, to wannan ya isa sama'an, zai iya cewa sami'tu, ya isa ya ce ya ji. Wannan magana ya ce wa hukiya aidan an qaumin mithlu zalika fi riwayati bil ijazati, kamar yadda aka yi na munawala, haka nan wa'yansu mutane su ma sun ce har ma ijaza, in an ba mutum ijaza to zai iya cewa sami'ina. Misali ne, haza kitabi, wannan littafi na ne, Na baka ijazan, je ka ruwaito cewa daga gare ni ne. Kaga baka karanta littafin ba. To wayansu mutane su ma sun ce wannan kamar sima ne. Wa kana Hafiz Abu Nu'aym al-Asbahani. Al-Asbahani nan ya rasu shekara hijira tana 430. Sahibu tasanif al-kathira, ya wallafa littattafai masu yawa fi ilmi al-hadith, game da hadisi. Yutlaqu, shi kanshi al-Asfahani yakan wato sake akhbarna fi ma yarwi bil ijaza. In ya samu hadisi ta hanyar ijaza sai ce akhbarana. Warwina, kuma an ruwaito mana anhu, daga gare shi, annahu qala, yana cewa ana idza qultu, shi Abu al-Asbahani in ya ce in nace haddathana, in yayi amfani da kalmar haddathana, fa huwa sama'i, wato na ji shi ne. Wa idza qultu akhbarana, ya bani labari, alal itlaq, wato a sake ba tare da ya kayyade shi ba, wa huwa ijazatu. In ya ce akhbarana, ijaza aka bashi. In ya ce haddathana, to sama' ya ji ne. Min ghairi an azkura fihi, ba sai ya faɗa cewa ijazatan aw kitabatan aw kataba ilayya aw azina li fi riwayati anhu, ba sai ya ce haka ba, mutlaqan kawai. Da ya ce akhbarana, to ka san ta hanyar ijaza ne. Da ya ce haddathana, to ka san ta hanyar sima' ne. Abu Nu'aym al-Asbahani. Wa kana Abu Ubaidullah Marzubani, al-Marzubani al-Akhbari. Wannan al-Marzubani al-Akhbari shi ba littafin hadisi ya tara abin nan, wato kissoshi, labaru. Sahibu tasanif fi ilmi al-khabar, shi kuma abin da wallafa shi ne duk labaru da yake faruwa, ba hadisai ba. Yarwi akthar ma fi kutubihi ijazatan, duk abin da mafi yawan abin da ya rawaito ijaza ne aka bashi, min gairi sama, ba ya ji ba ne. Wa yaqulu fil ijaza, kuma yana faɗa ga ijazan nan da aka bashi, ya ce akhbarana, wani ya gaya mu. Wala yubayyinuha, kuma bai bayyana wa cewa an gaya mishi ne, an bashi ne ta hanyar ijaza. Wa kana zalika fi ma hakahu al-Khatib, to haka ya kasance ga abin da Khatib al-Baghdadi ya kafa, mimma iba alaihi, abin da ake zargin shi da shi, ka karɓi abu ijazatin, amma ka zo magana suka ce akhbarana, an aibanta shi da wannan sifa. Wa sahih wal mukhtar, abin da ke dai ingantacce kuma wanda ke zaɓaɓɓe, allazi alaihi amalul jamhur, wanda mafi yawan malamai suke kai. Wa iyyahu ikhtara ahlul taharri, kuma shine malaman da suke bibiyan hadisai, bibiya a taharri, suna bibiya su gane gaskiya, wal wara, kuma masu wara, tsoron Allah. Abin da yake zaɓaɓɓe shine alman'u fi zalika min itlaq haddathana wa akhbarana, ku bar cewa haddathana akhbarana bil munawalati, ku bari kuma bil ijaza wa nahwihi ma, da kamar su min ibara, daga irin wayannan maganganu. In dai ba ji kai ba kaka ce haddathana, in dai ba ji kai ba kaka ce akhbarana. Kak wani ya miƙa maka littafi sai kuma ka ce akhbarana, ko ya miƙa maka wata takarda sai ka ce haddathana. Shine al-mukhtar, abin da yake zaba, wa alaihi amalul jamhur, kuma mafi yawan jamhurin ahlul hadith akan wannan abun nan suka tafi. Duk mai karanta wannan littafi Allah zai buɗe mishi wani ilimi ya gane wani abu. Kowane malami yana ƙoƙarin ijtihadin shi na yadda zai ta'abirin abin da ya samu, ko haka ba ne? Ba wai wani abu ba ne annabi ya tara sahabbai ya ce to in ka ji magana ka ce sami'tu, in ka yi kaza ka ce haddasa, ba abu zuwa shi yasa ake kiran shi ulumul hadith. Wannan ilimi ne malamai suke fitar da shi, kuma duk ilimin da malamai ke fitar da shi dole a samu mazahib, ko wannan ya bi hanyar nan, wannan ya bi hanyar nan. Kun gane? Haka ilimin hadith yake. Abin sa nake dan tsaya nuna muku nan dan ku fahimci, dan an zo ana maganar fiqihu sai ka ji an ce qala Malik wa qala Ashhab qala Ibn Qasim. To dama haka ilimi ya gada, haka ilimi ya gada, yana da mazahib, yana da ma'akhid, saboda haka ba aibi ba ne. So in kai da hadisi ne za ka aibanta fuqaha, to ai ala fil fitnati saqatu, fitinan da ke cikin ilimin hadisi ya fi tsanani ma akan na me, na fiqihu.
Haka ne in zaka aibanta qira'at na Qur'ani, duk abin da zaka aibanta shi ma Qur'ani ya zo da irin wannan qira'at. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, wannan ba riwayat ba ne, amma tunda dukkan su mutawatira ne sai mu ce Allah ya yarda ai haka, tunda ta zo mutawatir. To wa me ya ce mai wa takhsisu dhalika bi ibaratin tush'iru bihi. To a keɓance haddathana wa akhbarana da wata ibara da take sanarwa kuka take sa mutum ya ji haka, bi an yuqayyid hadhihi al-ibara fa yaqul, sai ai mata qaidi. In mata qaidi da ibara kaman ka ce akhbarana aw haddathana, ya bani labari ko ya gaya mun fulanan munawalatan aw ijazatan. Ka kai amfani da haddathana din, kai amfani da akhbarana din, amma ka kara munawalatan, ya bani labari amma ya bani labari ta miƙa mun, ya bani labari ta bani ijaza. To wannan in kai haka babu laifi, domin ka kawo ƙaidin da ya cire wannan abun da ka sake. Au akhbarana ijazatan, ya ba mu labari ta hanyar ijaza. Au akhbarana munawalatan, ya ba mu labari ta hanyar munawala. Au akhbarana iznan, ko ya ba mu labari ta hanyar ba mu izini mu bayar. Au fi iznihi, ko cikin izinin shi. Au fi ma uzina li fi, ko abin da ya bani izini a cikin shi. Au fi ma atlaqa li, ko abin da ya sake mu li riwayatuhu, in riwaya shi anhu daga gare shi. Au yaqul, ko ya ce ajaza li fulani, wani ya bani ijaza. Au ajazani fulanun kaza wa kaza, wani ya bani ijazan abu kaza da kaza. Au nawalani fulan, ko wani ya miƙa mun wa abu kaza. Kuma ashbaha zalika min al-ibara, daga irin wayannan in an yi takhsisi to babu man'i, amma in ba ya takhsis ba to akwai man'i. To wannan kuma huwa al-mukhtar, dan bai kamata kawai yanzu kamar littafin malam waya a stand ka je ka same shi ka karanta, domin malam ya ba da ijaz duk littafin yanzu, duka littafi in kun gani mishi me ne kuke kiran shi, ISBN ne? Eh, ISBN number, kusa ma'anar shi cewa duk wanda ya karanta wannan littafi ya jingina maganan nan zuwa ga wanda ke da littafin. Ya akwai ISBN number. Duk wanda ya karanta, ijaza ce, duk wanda ya karanta ya jingina shi zuwa gare ni. Amma littafi ba ISBN number, to baka da iko ka ce wane ya ce ko wane ya gaya mu. Dan ya baka ijazan ka ce ya ce, bai baka ba. Wato haka dukkan malamanmu, in ka ga takarda ko littafi na wani mutum kuma bai baka ijaza ba, kawai ganinka, kuma bai buɗe ijazan ba ga kowa da kowa, to baka da iko ka ce wannan malamin ya ce mun in ce. To ya ce wa khassasa qaumin al-ijaza, wayansu kuma mutane sun keɓe ijaza bi ibaratin, da wayansu maganganu da za a yi, lam yaslamu fiha min at-tadlis, wasu tsira da su zama mudallisin ba. At-tadlis shine ka ba da labari, wurin ba da labarin nan wanda ya gaya maka labarin sai ka ɓoye shi don dalilai da yawa. Na farko, in ka ce shi ne ya gaya ma, za a ce ƙarya kake yi, ko shi ne ya gaya ma a ce to me alaƙar ka da shi, zai shafa girmanka, ko kana so ka ɓoye don ka a ce shi ne, sai ka ba da labari ka ɓoye cikin isnadi wanda ya gaya maka, ka yi tadlisin wanda bai gaya ma ba ka ce ya gaya ma, ko mutumin ba gaya maka ya yi ba sai ka ce ya gaya maka, tadlis kenan. Sannan kuma wato ɓoye baka ji abu wurin mutum ba kuma ka ce ka ji ya gaya maka. To wannan tadlis ɗin nan malamai sun tsananta gare shi. To duk wanda ya ce ya kawo wata ibara na ijaza, to ba su tsira daga wannan tadlis ba, aw tarafin minhu, ko wani ɓangare daga tadlis, ka ibaratu man yaqulu fi ijaza, kamar da ke faɗa a ijaza, akhbarana mushafahatan, akhbarana mushafahatan, ya ba mu labari ta hanyar magana. Idza kana qad shafahu bil ijazati lafdan, in ya ce mishi da lafazin bakin shi ne ce na baka ijazan wane Kaza da baki. Shi kuma da ya zo labari sai ce akhbarana mushafahatan. Kaga yana so ya nuna kaman ba ijaza ba ne ko? To dan ɓoye wannan da ya akwai tadlisa ciki. Ka ibarati man yaqul, kaman wanda zai ce akhbarana fulanun kitabatan aw fi ma kataba ilayya aw fi kitabihi, wani ya bani labari ta rubuce, wani ya bani ko cikin abin da ya rubuta zuwa gare ni, aw fi kitabihi, ko cikin littafin shi. Idza kana qad ajazahu bi khatihi, in ya kasance da rubutu ne ya bashi ijaza, amma shi da ya zo magana sai ce akhbarana, ya ba mu labari. Fa hadha, wannan to wa in ta'arafahu fi dhalika ta'ifatun, ko da yake wayansu ɓangare na malamai min al-muhaddithin al-mutaakhirin, malaman hadisai na wannan zamani, ta'arafu sun yadda da irin haka. Wala yakhlu an taraf min tadlis, wannan bai nisa daga wani ɓangare na tadlisi, lima fihi min al-ishtirak, domin ko akwai tarayya, wal ishtibah, da kuma kama da juna, bima idza kataba ilayhi dhalika al-hadith bi ainihi, a ce inda ya rubuta mai wani hadisin da ainihin shi. Wannan fa abin da yayi shine ya ce akhbarana fulanun kitabatan qad ajazahu bi khatihi. Mutum ne ya rubuto maka hadisi, a cikin rubutun ya ce na baka izini da rubutu, na baka izini ka ruwaito wannan hadisin, izinin ijaza da mai bi khat ko? Kai kuma da ka zo sai ka ce akhbarana fulanun kitabatan, akhbarana ya bani labari amma ta rubutu, aw fi ma kataba ilayya, cikin abin da ya rubuto muna, aw fi kitabihi. To ya ce wannan akwai ishtirakin tadlisi da kuma wato akwai ɗan tadlisi a ciki, wani ɓangare na tadlisi, domin ko ishtirakin da hadisin ne ya gaya mishi ba rubutun ba, magana da zai faɗa kenan. Akhbarana kitabatan, ya bani labarin hadisin. Wato ijaza fa abun a dunkule ne ake ba da izini ba tare da ya bi hadisan ɗaɗɗaya ba. Amma in ka zo gaban malami ya karanta maka hadith, wannan sima' ne. Ko ka ɗauko littafi ka karanta, wannan ma ji ne. Amma ya ɗauko littafi, misali Bukhari, ya ce in a jastuka ka je ka karanta, ka karanta hadisan, ijaza ne. Don ka zo kana ba labari sai ka ce Sheikh Fulan akhbarana, ya bani labari. To akwai tadlisi a ciki. To shi yasa suke ƙoƙarin su ce in dai za ka yi maganan game da ijaza da munawala, to ka kawo taqyid, ka kawo qaidi, kakka sake ta sake. Wa warada an al-Auza'i. Al-Auza'i yana cikin manyan malamai, sai dai mazhabin shi indatharat, mazhabin indathar ya bace. Yana cikin fuqaha, ya rasu shekara 157. Annahu khassasa al-ijaza, shi ya keɓance ijaza bi qawli, sai ce khabbarana bit tajdid wal qira'atu alayhi bi qawli, amma an karanta gare shi sai ce akhbarana. Akhbarana in akwai sima ji, khabbarana in ta hanyar ijaza. Shi kuma al-Auza'i mazhabin shi kenan. Wasalaha qaumun min al-mutaakhirin ala itlaq anba'ana, wayansu kuma mutane daga na baya baya sun samu wani istilahi, in sun ce anba'ana fil ijazati suna nufi ijaza. Wa huwa al-Walid bin Abi Bakar sahib al-wajazati fil ijaz. Wannan al-Walid yana daga cikin malaman da in sun ce anba'ana suna sake wannan magana a ijaza. Wa kana anba'ana inda qaumi, ya kasance anba'ana a wurin mutane fi ma taqaddama, kamar yadda gabata, bi manzilati akhbarana, yana daidai da matsayin akhbarana, wato ya ba mu labari. Wa ila hadha naha al-hafiz al-mutqin Abu Bakr al-Baihaqi. To haka dai al-Baihaqi ya karkata zuwa gare shi. Shi Baihaqi ya rasu shekara 458. Idh kana yaqul, domin shi al-Baihaqi yana cewa me? Anba'ani fulanun ijazatan, wani ya bani labari amma ta hanyar ijaza. Wa fihi aidan ri'ayatan listilahi al-mutaakhirin, akwai kuma in yin haka ƙoƙarin tsare istilahi na mutane, wato malamai na baya. Wallahu a'lam. Dukkanin babi ne ke nuna muna abin da zaka ce in ka ji magana, in kuma kana so ka ruwaito magana, Lafazin da za ka yi amfani da ita, haka malamanmu suka tsaya ma lafazin da ka faɗa. Wannan ku lauyoyi a kotu, yanda ma ka faɗi maganar tana da muhimmanci akan kawai ka zo ka sake magana ka ce ka ji, alhali baka ji ba, karantawa ka yi. Warwina an al-Hakim, Hakim an-Nisaburi, Abi Abdullah al-Hafiz rahimahullah, annahu qala, me Hakim yake cewa? Allazi akhtaruhu, wanda na zaba, wa ahidtu alayhi, kuma na yi alkawali akan shi, ko na samu aksar mashayikh, man na samu, wato na saba a wurin manyan malamai, mafi yawan malamai na shi al-Hakim, wa a'immati asri, da kuma manyan shugabanni na ilimin zamanin shi, an ya qula fi ma arada ala al-muhaddith, ya wato ya ce abin da aka gittawa al-muhaddith, fa ajaza lahu, kuma ya ba da ijaza riwayatu, ya ba da cewa a je a yi riwayar shi shifatan ta baki. Abinda aka saba shi ne an ba'ani fulan, wani ya bani labari. Wa fi ma kataba ilayhi al-muhaddith, kuma abin da wani muhaddith ya rubuto mishi min madinatin, daga wata gari, daga wani gari, walan yushafihu bil ijazati, amma bai mai magana cewa da baki ya bashi ijaza ba, sai ce kataba ilayya fulanun. Haka al-Hafiz al-Hakim ya faɗa. Duka wayannan malaman hadisan nan dukkan su suna da malaman hadisai da suka ɗauki ilimi a kansu. Kamar Ibn Salah ya gaya muna lokacin da ya bayyana ya rubuta wannan littafi, majalis wurin da ilimin hadisi mutane yan kaɗan, har ya kama kusan ilimi ma kusan ɓacewa, ya zo ya raya shi. Yanzu abin da ke faruwa shine Allah dan ya tsare addinin shi, ba wai dan gazawa ilimi ba ne. Ba mu da hanyar sanin ingancin hadisi da ake da shi sai abin da magabata suka daddale. Domin yanzu ba wani wanda zai fito ya ce shi muhaddisul asar. To in shi muhaddisin ne, aina shuyukhihi? Eh, kun san da shehunan suke? Suna library. Yanzu kuma akwai AI, albayan AI, eh, Salisu Web Master. Tsare ilimin ne. Ba wani wanda zai ce shi da hafizul hadisi zai kawo mana hadisi ya inganta ya raunana. La, an riga an wuce wannan. Wannan ilimin shine in mun kala littafin ya fahimce ka, ya zauna a zuciyarka, sai ka samu natsuwa. Da yanzu an ce maka ga yadda ake abu, suwa suka ce magabata ne, sai ka samu me? Natsuwa. Wani ba zai ɗauko wani hadisi ya ce sahihi ba ne, ya zo ya canja ka akan shi, dan bai da ijazan, bai da lasin, kuma wurin waye koya? Allah shirya da mu. To qal warwina ko warwina an Abi Am, a mun kada wannan. Qala warwina an Abi Amr ibn Abi Ja'far ibn Hamdan an-Nisaburi. An-Nisaburi ne ya rasu shekara 386. Qala, me ya ce? Sami'tu abi yaqul, na ji ba mahaifina cewa kullu ma qala al-Bukhari, duk abin da al-Bukhari ya ce, qala li fulan, in Buhari ya ce wani ya gaya mun, fa huwa ardun, to gitta min shi wa munawala da kuma bashi, ba wai ya ji hadisin ba ne a hannun shi. Qultu, shi Ibn Salah sai nace, wa warada an qaumin min ruwat at-ta'bir an al-ijaza bi qawli, lalle ya zo muna daga wayansu mutane min ruwat da masu rawaito hadisi suna amfani da ibaran nan game da ijaza, bi qawlihi akhbarana fulan, wani ya gaya muna, anna fulanan haddathahu, sai ƙara anna, wane ya rawaito muna cewa anna, cewa wane ya bashi labari, koko akhbarahu. Wa balagna zalika an al-imam, ya zo muna daga Imam Abi Sulaiman al-Khattabi, shi kuma al-Khattabi ya rasu shekara 388, annahu ikhtarahu, ya zaɓi wannan cewa a ƙara anna, an akhbarana fulana anna fulana haddathahu aw hakahu, koko annahu ko annahu ikhtarahu, anna ikhtarahu, ya zaɓe shi, aw hakahu, koko ya ba da hikayan shi ne, ba wai zaɓen shi ba. Wa hadha istilahun ba'id, to wannan istilah yana da nisa an al-ish'ar bil ijaz, yana da nisa da a ce yana fahimtar da cewa ijaza ne.
Wa huwa fi ma idza sami'a minhu al-isnad, wato shi fi ma in a cikin in yaji isnadi fa has kawai, wa ajaza lahu ma rawahu, kuma ya bashi ijaza abin da ya rawahu, qaribun, to wannan kusa ne. Fa inna kalimata anna, domin kalimata anna ɗin nan, anna fulan haddathani, fi qawlihi akhbarani fulan anna fulanan akhbarahu, ya bani labari, ko fulan ya bani labarin cewa wane ya bashi labari, fiha ish'arun, a cikin shi ana ɗan jin bi wujudi asl al-ikhbar, an ainihin asalin labari, wa in ajmala al-mukhbar bihi wa lam yadhkurhu tafsilan, ko da yake ya dunkule abin da aka ba da labarin, wa lam yadhkurhu tafsilan, kuma bai faɗe shi a wato bayani ba, domin ya ce anna fulanan akhbarahu, akwai ba mu san ta yaya ya bashi labarin, ta ijaza ne, ta munawala ne, ta sima'a ne, ko ta wace hanya. Akwai ijmal yanda bai fayyace yanda yake ba. Qultu, shi Ibn Salah ya ce, wa kathiran ma yu'abbiru ruwat al-mutaakhirun, da yawa ma masu rawaito hadisi na baya baya suke ba da labari ko suke ta'biri an ijazatul waqi'a fi riwaya, na ijazar da ke aukuwa a cikin riwaya, min fawqi shaykh, na saman al-shaykh al-musma' bi kalimati, wanda ake jin shi, wanda shehun da aka rawaito daga gare shi, bi kalimat an, ana amfani da an. Fa yaqulu ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, idza sami'a ala shaykhin bi ijazatihi, ya ji daga shaykh ta hanyar ijaza, an shaykhihi, daga shehin shi, qara'atu ala fulanin an fulan, na karanta akan wane an daga fulan, an ɗin nan cikin ta akwai ijaza. Wa zalika qaribun, to wannan kusa ne, fi ma idza kana qad sami'a minhu ijazati, in ya ji ijazar shi an shayi daga shayin shi, in ya bashi ijaza ya ce an, to wannan qarib, zana iya karɓan shi. In lam yakun sama'an, in bai kasance kuma ji ba ne, fa innahu shakkun, akwai shakka, domin zai iya zama ijaza, zai iya zama kuma ji. Wa harfu an, harf inna an mushtarakun, shi ma yana tarayya bainas sama', tsakanin ji, wal ijaza, da ijaza, sadiqun alaihima, kuma yana da zama gaskiya akan su biyun. Saboda kan an ce an fulan, yana iya zama ji yayi, yana iya zama kuma ijaza ne. Shi yasa a hadisul mu'an'an, an fulan an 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 ɗin nan, akwai shi ma wani daraja ta rage daga sihha. Sai na ta rage dan ishtirak, zai ji yayi da ya ce an fulan din, zai ya ji ne da gaske, akwai mushtarak, kuma zai yi ijazatan ne, ba ji yayi ba, an ba shi izini ne ya ba da riwaya. Kun gane? Shi sai alhadith almu'an'an yana da rauni akan akhbarani fulan wa akhbarana kaza wa akhbarana kaza wa qala kaza, ba an. Wannan yafi ƙarfi akan an fulan, an kaza, an kaza, domin an ɗin nan tana da ishtiraki, tana iya ɗaukan ma'ana biyu, cewa ya ji ne da kunnen shi ko an ba shi izinin ne ya ba da labarin. Domin ijaza ita tana da da'af, ba ta zama sahihi. Don me? Don ittisal. Ba an ci hadisin ingantacce ba shine al-musnad al-muttasil ko? To ijaza ita ba ta da ittisal, matsalar ta wurin ittisal ne, domin ijaza ba sima' ba ne. Sama'a shine a'la daraja na ittisal da kaji da kanka. Wallahu a'lam, kuma Allah shine mafi sani. Thumma a'lam, kuma ka sani, anna al-man' min itlaqi haddathana wa akhbarana, hanin da aka yi da kace haddathani, ya bani labari, wa akhbarana fil ijazati, game da ijaza, la yazulu, wannan hanin bai gushewa, bi ibadatil mujiz lidhalika, domin masu halatta a yi haka nan, masu halatta a ce akhbarana, haddathana, masu halatta shi bai hana cewa an hana a yi, kama atadahu qaumun min al-mashayikh, kamar yanda malamai, wasu mutane daga cikin mashayikh suka saba shi ko, min qawlihim fi ijazatihim, inda suke faɗa, inda suna ijaza, liman yujizuna, ga wanda suke ba da ijaza lahu, in sha'a qal, wani suna cewa in sha'a ya ce haddathana, wa in sha'a qala akhbarana, falyalam dhalika, saboda haka ya sani, wal ilmu inda Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa akwai wasu malamai sun yadda a ce haddathana, akhbarana, bai hana A hana haddathana akhbarana, domin ku in ka bi shi lugatan, mutum ne ya baka ijaza, ga littafi na, je duk abin da ke cikin ka faɗa. Kawai sai ka je ka ce wani ya gaya mu, ya gaya ma da gaske ne. Saboda haka almana na cewa ahdatha akhbarana wa haddathana, duka wannan yana zuwa wurin inganta hadisi. Saboda haka in kun ga hadith fa da kuke cewa wa an Abi Huraira, an Abi Huraira nan ko akwai rauni. Amma in an ce haddathana Abu Huraira, haddathana ɗin nan ko to yafi. To shi kuma sai ka san cewa shi mai cewa haddathana me mazhabin shi, a mazhabin shi baya amfani da haddathana a ijaza. In yana amfani da haddathana a ijaza, sai ka je ka nemi ilimin da ya nuna maka haddathana Abu Hurairah nan ba ijaza ba ne. Hakan malaman nan suka tantance mana wani hadisi. Yau in baka ce Allah ka gafarta musu, me zaka ce? Eh, sai kawai ka zo yanzu gaba duk ka rushe aikin da suka yi. Allah ya shirya da mu. To alqismul khamis, har yanzu muna nau'i na 20, yanda ake ɗaukan hadisi, yanda ake riƙe shi, tahammulin shi, yanda kuma ake fitar da shi. Har yanzu muna kan babin. Ismi na biyar, min aqsami turuq naql al-hadith wa talqi, yanda ake ɗauko hadisi, naqlin shi, a naqala shi, a ɗauko shi daga wuri zuwa kaza, wa talqihi, yanda kuma ake bayar da shi, shine al-mukataba. Mukataba, rubutawa, risala, ka rubuta hadisi ka aika. Wa hiya an yaktuba ash-shaykh ila talib, malamin hadisin sai rubuta wa ɗalibin shi hadisi, wa huwa ghaibun ko shay'an min hadithihi bi khatihi, alhali ɗalibin baya nan, zai rubuta mishi wani abu na hadisi bi khatihi, da rubutun shi shehin, aw yaktubu lahu bi zalika, ko rubuta mishi wannan, wa huwa hadirin, amma yana zo ne, yana nan kuma ya rubuta mishi. Wa yaltahiqu bi zalika, to yana haɗuwa da wannan ma idza amara ghayrahu, in ya umur wato ya umurci wani bi an yaktuba lahu bi zalika anhu. Sheikh zai iya cewa wani ɗalibi rubuta ma wani ɗalibi hadisi kaza, to duk shi duk ɗaya ne. Wa hadha al-qism yanqasimu aidan ila naw'ain, wannan shi qismi shi ma iri biyu ne. Ahaduhuma an tajarrada al-mukataba an al-ijaza, rubutu ne na hadisi aka yi shi aka ba wani ko aka aika ma wani, amma kuma a ciki ba a ce ka ruwaita ba akan nace ni na ruwaito shi, babu izini na wato ka isar da shi. Wasani an yaqtarina bil ijazati, na biyu ka rubuta hadisi, ga hadisi na rubuto maka kuma kai ma na baka ijazan ka ruwaito cewa lalle daga gare ni ne. Bi an yaktuba ilayhi wa yaqul, in ya rubuta sai ya ce ajaztu laka ma katabtu, na baka izinin abinda na rubuta shi laka zuwa gare ka, aw ma katabtu bihi ilayka, ko abinda na rubuta zuwa gare ka, aw nahu zalika min ibarati al-ijaza, kuma dai irin wayannan maganganu na ibara na ijaza, cewa gashi na rubuto maka kuma na baka izini, na baka abin nan ijaza ka ruwaito game da ni. Domin wannan mas'uliya ce, mas'uliya ce ijaza. Domin kun san manzo Allah yayi gargaɗi ya ce duk wanda mai ƙarya ya jira mazaunin shi ko a wutar jahannama. Saboda haka ka san in zaka ba mutum ijaza kuma maganar nan ta fito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san cewa abinda ka ji ne, kuma ka faɗa mishi yanda ka ji kai ma. Amma al-awwal, na farkon nan wanda ke ba ijaza, wa huwa ma idza iqtasara ala al-mukataba, kawai ya takaita ne akan rubutu. Faqad ajaza ar-riwayatu biha kathirun min al-mutaqaddimin, da yawa daga manya-manyan malamai wanda suka gabata sun ce in an rubuto maka hadis, a cikin hadisin nan mujarrad ba a rubuta kuma an baka izini ba, sun ce kuma ya halatta ka yi riwaya. Wal mutaakhirin, da wasu na baya, wa minhum al-Ayyub as-Sakhtiyani. As-Sakhtiyani, Sikhstan shine as-Sakhtiyani, as-Sakhtiyan shine wai fata da yaren Farisa. Shi ya rasu shekara 131.
Wa Mansur bin Mu'tamir bin Abdurrahman, shi ya rasu shekara 132. Wal Layth bin Sa'ad, shi kuma ya rasu shekara 175. Wa qalahu ghayru wahid min ash-shafi'in, da yawa kuma daga malaman shafi'iyya su ma suna cewa in an rubuto maka littafin hadisai ba a baka ijaza ba, ajazar riwayat biha, kuma ya halatta ka ba da ijaza da shi. Waja'alaha Abu al-Muzaffar as-Sam'ani, shi kuma Abu Muzaffar as-Sam'ani ya rasu shekara 489. Minhum, daga cikin su ko min shafi'iyya kenan, aqwa min al-ijaza, wannan yafi ƙarfi akan ijaza, a rubuto maka ma yafi ƙarfi a baka ijaza. Wa ilaihi sara ghayru wahid min al-usuliyin, kuma fiye da ɗaya daga cikin usuliyin su ma sun ci haka. Wa aba zalika qaumun akharun, wasu mutane suka ce a'a. Wa ilaihi sara min shafi'in, da kuma daga cikin an shafi'iyya din ma alqadi al-Mawardi, shi ya rasu shekara 450. Wa qata'a bihi fi kitabihi al-Hawi, ya yanke cewa bai halatta an rubuto maka hadisi ba a baka ijaza ba, kai kuma ka je ka ba da ijazar shi. Muna shafi'in, wato ina so kowane malami wanda suka gabata kowa na iyakan ijtihadin shi ya fitar da istilahin shi, ya fitar kuma da abin da ya fahimta na hadisan. Ba wani abu ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tsaya yana koyar mutane. Kun fahimta? Ilimi ne kuma an yadda mu yi wannan ijtihadi. Wa ba zalika ko wal madhhab al awwal, na farko, huwa sahih al mashhur. Mazhab na farko cewa zaka iya ba da ijaza shine sahihi wanda yake ya shahara bayan ahli hadith, game da ahli hadith. Wa kathiran ma yujad fi masanidihim, da yawa ana samu a masanid, littattafan da suka tara da sai da isnadin su, wa musannafatihim, da rubuce rubucen su, qaulum sun su ce kataba ilayya fulanun qal, wane ya rubuto min ya ce. Wannan rubutu wannan da ya fa bai ce kuma ka ce na ce ba fa, amma suna yi. Qala kuma haddathana fulan, wani ya bani labari, alhali rubuto mishi yayi. Wal marad bihi hadha, abin da suke nufi wannan. Wa zalika ma'mulun bihi nan, wannan yana ana aiki da shi a wurin su. Ma'dudun, yana cikin wanda ake kidaya min masnad al mawsul, masnad a ce hadisin da yake da isnadi, wal mawsul wanda yake ya hadu. Wa fiha ish'arun qawiyyun bi ma'na al ijaza, a cikin shi akwai abin da ke sanarwa ko ke jerwa cewa akwai jerwa mai ƙarfi, akwai ma'anar ijaza. Fahiya wa in lam taqtarin bi ijaza, ko da yake ba zo da ijaza ba lafzun a lafzi, faqad tadammanat al ijaza ma'nan, don ta ƙunshi ijaza a ma'ana ba a lafzi. Mutum ya rubuto maka ya ce ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na ji daga shehina, to me yasa ya bashi? Dan shi ma ya me? To dimnan ne lafzan, shine mashhurul ma'abun nan. Wasu kuma suka ce a in bai ce ka ce ba ka ce, shine ai wannan dimnan kenan, dimnan da ma'anar cewa ya turo maka hadisi dan kai ma ka tura, ballighu anni walau aya. Thumma yakfi fi dhalika an ya'rifa al-maktub ilayhi khat al-katib, sannan ya isa ka jingina maganan zuwa wanda ya turo maka in ka san ya ishe ka ka san rubutun shi, kana iya gane rubutun shi. Wa in lam taqim al bayyinatu alayhi, ko da babu wani abu da ya nuna maka cewa wannan rubutun shi ne, in dai ka sani ko wane ne ya aiko maka, dalilin wane ya aiko maka, in dai ka iya gane rubutun shi ta hanyar rubutun shi, kana iya cewa eh wane ya ce. Wa min an-nas man qala al-khatt yushbihu al-khatt wa la yajuz al-i'timad ala dhalika. Wasu malamai su ce a'a, rubutu na kama da rubutu, dan kaga rubutu kamar na Ibn Taymiya ba shine fa Ibn Taymiya ba, sai akwai bayyana wanda ya aiko da shi ya san shi, ka san shi da wani abu da dalili. Wa hadha ghayr mardi, sai ya ce wannan dalili ba a yarda da shi ba, li'anna zalika nadir, domin yana da wahala a gama ba wai a samu in mutum aka san rubutun shi ana iya ganewa. Saboda haka abu nadir ba ya hukunci da shi. Wa zahir anna khatt al-insan, abin da ke zahiri cewa rubutun mutum la yashtabihu bi ghairihi, bai ishtibahi da wani shi, wala yaqa'u fihi al-iltibas, kuma ba a samun rashin fahimta da cuɗanyar ma'ana. Kamar yanzu ɗauko takarda nan in rubuta, kowa ya rubuta sunan shi misali, amma kowa ya rubuta sunan shi, in ka duba Ko bayan ma sunan shi ya rubuta wata jumla haka misali, kowa ya rubuta jumla. Shin cikin wannan yawan kunnan za a samu wani rubutunsu ya zo daidai? Eh? Zai wuya ko? Zai wuya. Zai wuya. Ba shi sa muke signature ba yanzu? Zai wuya. Tunda haka zai yi wuya. Eh.
Ijaza da malam ke badawa kana kallo ka san
Wa?
Ijaza da malam ke ba mutane.
Eh.
Muna kallo ka san
Ijaza da wake bayarwa?
Malam ke bada.
Oh, malam ko? Oh, eh, takardar nan ba? Kana gani ka san rubutun shi ne. To a ce ka samu wannan takarda sai ka ga malam ya ambato wani hadisi, kai a wurin ka fara gani. Abinda suke cewa in ka yi aikowa za ka iya cewa malam ya ce mun hadisi kaza, tunda ka gane rubutu. Amma sai dai na malam kuma ai ya rubuta sunan shi ya sa mai. A ce ba sa hannu, kawai rubutun ne. To shine. To wal mukhtar, me abin da aka zaba a cikin koko a'a, ina ne muke? Thumma dhahaba ghayru wahidin min al ulama al muhaddithin. To fiye da ɗaya daga cikin malaman hadisai suka ce wa akabirun da manyan su, manyan malaman hadisai, minhum Layth ibn Sa'ad, kamar Layth ibn Sa'ad yana babban malamin hadisi ne ƙwarai da gaske, malamin Misra, wa Mansur, ila jawaz itlaq, sun yadda a sake a ce haddathana wa akhbarana fi riwayati bil mukataba. Sun yadda in an rubuto maka hadisi a takarda ka gane rubutun wanda ya rubuto, kawai ka ce haddathana wa akhbarana. Manyan malaman hadisai ne. Wal mukhtar, amma abin da yake zababbe, qawlu man yaqulu fiha, wanda zai rubuta ce kataba ilayya fulan, shine zaɓe. Mai ka ce akhbarana haddathana, ka ce kataba ilayya fulan, qala haddathana fulan bi kaza, wani ya gaya muna da kaza wa kaza. Wa hadha huwa sahih laqi bi mazahib. To wannan shi yafi dacewa da mazhabobin ahlut taharri, malamai masu bibbiya suna gyaggyara maganganu da abun nan, wannan zahati wanda kuma suke ƙoƙarin tsintsan kare kansu daga fada cikin wani shubha, shine nazaha, bin sun shiga shubha. Wa hakaza law qala, haka nan da mutum ya ce akhbarani bihi mukatabatan aw kitabatan wa nahwa dhalika min al-ibarat, wallahu a'lam. In dai kace akhbarani bihi mukatabatan, ya bani labari ta hanyar rubutu, aw kitabatan ko ta hanyar littafi, to ai wannan ka fita daga wani shubha da wani abu. Wato ba a son a samu wani an rubuto maka hadisi ko wani magana ka ce wane ya gaya mun, alhali ba shi ya gaya maka ba, ta hanyar rubutu ne. Sai dai ka ƙara cewa ya rubuto mun, ya gaya mun. Amma al-mukatabatul maqruna bil lafz ijaza, to ita rubutun da ake aikowa ta hanyar ijaza a haɗo da ita shine na biyun. Fa hiya fi sihha, ita game da sahancinta da inganci, wal quwwa da ƙarfinta, ta yi kama shabihatun bil munawatil maqrunati bil ijaza, ta yi kama da a miƙa ma mutum hadisi wanda yake tare da lokacin da ake miƙa mishi da ijaza. Wallahu a'lam, Allah kuma shine mafi sani. Wannan duk hanyar talaqqi, hanyar tahammul wa talaqqi, hanyar da ake ɗaukar hadisi. A qismu, akwai lokaci ko? Qismu sadis, don qismi takwas ne a wannan fannin. Na shida, min aksami akhdhi wa wujuhi naqli, wato daga cikin rabe-rabe na ɗaukan hadisi da kuma hanyar naƙalo shi. I'lamur rawi lit-talib bi anna hadha al-hadith, shine mai ruwaito hadisin nan i'lam ya sanar da ɗalibin shi bi anna hadha al-hadith, cewa fa wannan hadisi, aw hadha al-kitab, wannan littafi fa sama'uhu min fulan, jin shi fa daga wani ne aka yi, aw riwayatuhu, ko ku riwayar shi muqtasiran ala zalika, ya tsaya a haka kawai, wannan fa jin shi aka yi daga wane, wannan fa riwayar shi daga wane ne, ya tsaya haka, min gairi an yaqul, ba tare da ya ce irwihi anni, ka ruwaito shi daga gare ni ba, aw azintu laka fi riwayati, ban ce kuma ka ruwaito ba, na baka izini, wani abu zalika da irin wannan maganganu. Ya dai gaya mishi wannan hadisin an ruwaito daga wane ne, an ruwaito shi daga wane, to ko ku riwayatu ruwaito shi daga wane ne. Wa hadha inda kathirina tariqun mujawwiz, wannan tariqa ce, wannan hanya ce mujawwiz li riwayati zalika anhu, Wa naqlihi, hanya ce na yin riwaya daga wannan mutume da kuma ɗaukan hadisin a kai ma wani. Domin fa ya ce sama'uhu min fulan, an ji shi ne daga wani, ya ce shi ya ji, an ji shi ne daga wani, wannan riwaya ce fa daga wani, shi ya ji ba shi ya ji ba. To akwai tajwiz. Wa hukiya zalika an Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ya rasu shekara 150. Wa ta'ifan wa tawa'if min al muhaddithin, daga wasu kuma ta'ifa na muhaddithin, wal fuqaha, da fuqaha, wal usuliyyin, da kuma malaman usul, wal zahiriyyin, da malaman zahiriyya. Wa bihi qata Abu Nasr ibn Sabbagh, Abu ibn Sabbagh min Shafi'a, daga Shafi'a. Kun ga zahiriya ana amfani da su su ma a ulumul hadith. Az-zahiriya matsalar su kadai fi tasrif al-ma'ani, ba a hadisi ba. Ibn Hazm duka hadisan shi dukkan shi Musnad, yana da hadisi isnadi daga Bukhari, Muslim. Malamin hadisi ne babba, amma inda ake aibanta shi wani fi tasrif al-ma'ani, ma'anan hadisin ne matsalar shi, yasa ba sa su cikin fuqaha ahli sunna ba. Amma wurin tantance hadisai da sanin ingancin hadisai da wayan abubuwa, suna cikin wanda suka taimaka wurin ulumul hadith. Yasa yan zahiriya da wuya zaka ga suna da matsala har da wurin aqida. Yawanci ba su da matsala wurin aqida. Matsalar su a furu', yadda ake sallah, ake azumi, ake hajji, ake wannan abubuwa, nan ne matsalar su. To waqata bihi Abu Nasr ibn Sabbagh min al-Shafi'iyya, shi wannan ya rasu shekara 477. Wa ikhtarahu wa nasarahu, ya zaɓi wannan kuma ya ƙara ba da nasara kan shi. Wa nasarahu ko Abu Abbas al-Walid bin Abi Bakar al-Ghamri al-Maliki. Shi al-Maliki ɗin nan al-Ghamri shekara 520 ya ƙarfafa shi kuma ya ba da wato ƙarfafa wannan hanya cewa ana iya ijaza da shi, amma akwai tajwiz a ciki. Fi kitabihi al-wajazati fi tajwiz al-ijaza, a cikin wannan littafi al-wajaza. Wa haka qadi Abu Muhammad bin Khallad al-Rama Hurmuzi. Al-Rama Hurmuzi wani gari na cikin ƙasar Iran yanzu haka. 600 da ya rasu 660. Sahibu kitab al-Fasil bain ar-rawi wal wa'i, wato rarrabawa tsakanin rawi mai rawaitowa, wal wa'i kuma mai fahimta. An ba'da ahli zahir, ya fito ne daga wasu mutane a zahiriya. Annahu dhahaba ila zalika, ya tafi akan wannan. Wahtajja lahu, kuma ya ba da hujja game da shi. Wa zada faqala, kuma ya ƙara cewa walau qala lahu, da ya ce mishi hadhihi riwayati lakin la tarwiha anni, wannan riwaya ta ce amma kakkarwaito daga gare ni, kana lahu an yarwiyahu anhu, ya zama kuma ko da yake hana shi ya zama akan shi ya ruwaito daga gare shi. Kama lahu sami'a minhu hadith, kamar dai kaji hadisi daga gare shi, kuma qala lahu, sai ya ce maka la tarwihi anni, kakka ruwaito wannan hadisi daga gare ni, shi ma ya wajaba ka ruwaito wannan hadisin. Wala ujizuhu laka, ko da ya ce ban baka izinin ka ruwaito shi ba, lam yadurruhu zalika, wannan ba zai cuce shi ba, domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun koyewa ba ne. Wa wajhu mazhab haula, me fuskan ko dalilin fuskan wayanda suke itibari zalika, wanda suke ganin haka bil qira'ati ala shaykh, kamar daidai ne ka karanta akan shaykh, fa innahu idza qara alaihi shay'an min hadisi, domin ya karanta wani abu na cikin hadisin shi na shehin, wa qarra bi annahu riwayatu, kuma ya tabbatar da cewa wannan riwaya shi an fulan bi fulan, daga wane kan wane, ya zalahu an yarwiyahu anhu, to ya halatta ya ruwaito daga gare shi, ya ruwaito cewa anhu daga gare shi ne. Wa in lam yasma'hu min lafzihi, ko da bai ji shi da lafazin shi ba, wa lam yaqul lahu, kuma bai ce mishi ba irwihi anni, ka ruwaito shi cewa daga gare ni ne, aw azintu laka fi riwayatihi, na baka izini anni. Wato inda dai ka ji hadisi a wannan mazhabin, inda ka ji hadisi ko ba baka izini ba, inda hadisi ne, ya halatta ka ce wane ya ce hadisi, ka ka isar da wannan hadisi. Wal mukhtar, abin da yake zababbe, ma zikira an gair wahid min al muhaddithin. Mu tsaya ina? Ina za mu tsaya? Mu tsaya nan?
Allahu a'lam.
Mu tsaya kan mukhtar din ko? A lokaci yayi, inda lokaci yayi ku tsaya kan. Ilimin nan bai karewa bahar. A kusura minti nawa? 5. To za mu iya kaiwa ƙarshe kenan har kismin sabi ko?
To me al-mukhtar? Ma zikira an ghayr wahid min al-muhaddithin wa ghayrihim min me suka ce annahu la tajuzu riwayatu bi zalika, bai halatta yi riwaya da irin wannan. Wa bihi qata'a Sheikh Abu Hamid At-Tusi. Abu Hamid At-Tusi ba Gazali ba ne wannan, shi ya rasu shekara 460 kafin Gazali ne, daga garin Tus, shi ma yana kasan Iran. Min ash-Shafi'iyyin, wa lam yadhkur ghayra zalika, kuma bai faɗi wani abu wanda ba shi ba. Wa hadha li'annahu qad yakunu dhalika masmu'uhi wa riwayati, dan zai zama abin da ya ji ne kuma abin da ya ruwaito. Thumma la yu'dhan lahu, sannan kuma ba zai bashi izini ba fi riwayati anhu, ya ba da izini a yi riwaya gare shi. Likaunihi, domin me? La yajuzu riwayatuhu li khalalin ya'rifuhu fihi. Kun ga dalilin da ya ce ba abin da ake zaba, mutum da ya turo maka hadisi bai ce ka ruwaito shi ba, ko bai baka izini ba. Wasu malamai suka ce ka ba da, ka bayar, ko wayansu kuma suka ce abin da ke zaɓaɓɓe kar ka bayar da labari, domin me? La yajuzu riwayatuhu li khalalin ya'rifu fihi. Shi wanda ya rawaito hadisin bai ce ka rawaito ba, ko kuma ya hana ka rawaito ba, zai yi ya san wani aibi a cikin wannan hadisi.
Ba sai bayyana ba.
A'a, ba sai ya bayyana ba. Na ga wani hadisi nan amma ka rawaito shi. Walam yujad minhu talaffuz bihi, ko ba same shi ya ambace shi lafazin shi ba, wala ma ya tanazzal manzilat talaffuz bihi, ko bai akwai matsayin cewa daidai ne da faɗa shi. Wa huwa lafzu talaffuz al-qari alaihi, wa maganan shi mai karantawa kan shi, wa huwa yasma'u, alani yana saurare, wa yuqirru bihi, kuma ya tabbatar da shi, hatta ya kuna qaulur rawi, har sai ya zama maganar rawi anu sami'a zalika, shi maganan arrawi an wanda ke ruwaitowa daga gare shi, as-sami wanda ya ji zalika, haddathana wa akhbarana sidqan, ya kasance gaskiya ne, wa in lam ya'zan lahu fihi. Wato abin da kun ga Malik akwai hadisi cewa yakan karhanta wani hadisi, yakan ruwaito shi kuma yana karhanta a ruwaito shi. Shine cewa a wannan Allah ya hana marin mutum a fuska domin ya halitta Adam a surar shi. Yakan rawaito hadisi amma ya karaho a rawaito shi. Domin me? Domin ka shabbaha Allah da wa? Da Adam. Saboda ka wani lokaci in bai baka ijaza ba, ba za ka iya, don wani abu da ya gane shi ciki na wani aibi, na wani abu da zai iya faruwa ya iya hanawa. Saboda ka al-mukhtar dai shine in mutum ya hana ka ka ruwaito, so da yawa ba kwai tsakanin ku ka gaya mutum abu ka ce amma kaka gaya kuwa, ko da ke wannan addini ne, wancan kuma zai matsala ce tsakanin abun nan, amma dai magana addini ce. In magana addini ce, hadith malamai sun kafa kashe biyu, sun ce a'a, tun da dai addini ne ka ruwaito, ko ba ka izini ba kai, ko ya hana ka. Amma mukhtar shine kakka faɗa domin zai akwai wani aibi a ciki. Wani malami ne muke maganar Qur'an, sai na ce to hal yajuzu mutum ya sujada ya sa Qur'ani yana ma Qur'ani sujada? Sai tsaya tunane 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 tunane, sai ce ya juz, amma kaka gaya kowa.
Wannan ai wannan za ta
Eh?
misali wannan fili ne wannan. Abin da za ka furta kai a bakin ka.
Eh.
Ka zauna lafiya.
Eh.
Ni ba zan furta da kai.
A me?
Shi ne matsayi ne.
Eh, to amma ai nan ana nufi a
Yana ba yana ba ni ban kai in faɗi wannan ba, amma kai.
A'a, to me ya haɗu da wannan darasin?
Shi ne domin ka gaya magana misali, amma ka in gaya wa wani.
Ba wata magana fa, hadisi fa, hadisi. Eh.
Domin ya ce matsayin Allah
Eh eh, ina ce? A to haddatha wa inna ma hadha kashahid, wannan fa kamar mai shaidu ne, idza zakara fi ghairi majlis al-hukm, me ba da shaida wani ne yi magana, zakara fi ghairi majlis al-hukm, ba wurin da ake zaune ake shari'a ba fa, mushahadatuhu bi shay'in, ya ce lalle na ga kaza, ya wani yayi sata na gan shi, Amma ba kotu ba fa. Falaysa liman sami'ahu, to wanda ya ji wannan maganan bai da haƙƙi an yashhada ala shahadati, ya je kotu ya ce eh, muna zaune wata rana na ji wane ya ce ya gani. Idh lam ya'zan lahu, domin bai bashi mai izini ba, walam yashhad walam yushhiduhu ala shahadatihi, kuma bai bashi shaida akan shaidar shi ba. Saboda haka dan kaji wane ya ce eh ya gani, ba wurin hukunci ba, to baka da izinin kai. Sai suka yi muqaranan hadith da shaida. Wazalika mimma tasawat fihi shahadatu wa riwayatu. Anan ba da shaida da riwaya sun zama daidai, li'anna al-ma'na yajma'u bainahum, akwai wani ma'ana al-ma'anan da ke haɗa tsakanin su fi zalika, wa in iftaraqa fi ghairihi, ko da yake suna saɓani riwaya da shahada a wasu abubuwa daban. Thumma innahu yajibu alaihi al-amal, sannan kuma ya halat ya wajaba akan shi ya aiki ma zakarahu lahu idza sahha isnaduhu. Shi da ya gaya maka wannan hadisin bai baka izini ba, to ya kuma ya wajaba akan ka kai aiki da shi in isnadin shi ya inganta a wurinka. Wa in lam tajuz lahu riwayatu anhu, ko da yake baka riwaya game da shi. Lianna zalika yakfi fi sihhatihi fi nafsihi, wallahu alam. Domin ko wannan ya isa ya zama a cikin ingancin shi. In ka dai ya gaya maka hadisi ne kuma ya ce kakka faɗa, sannan kuma ka san cewa ya inganta daga shi wanda ya gaya ma da ya ce kakka faɗa zuwa sama har zuwa ga annabi, to ya halatta ka ya wajaba kai aiki da shi. Wallahu a'lam, amma kuma Allah shine mafi sani.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan karatu da muke ɗauka, Allah ka sa mu amfana da shi. Allah ka ƙara wa shi malam lafiya. Muna roƙon Allah madaukin sarki, wannan ƙasa tamu Allah ya zauna da mu lafiya. Allah kuma ya zauna da wannan nahiya ta arewa gaba ɗaya lafiya. Najeriya Allah ya zauna da ita lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin matsi Allah maɗaukin sarki ya fidda su daga cikin takurar da suke ciki. Akwai gyatimar tsohon gwamna Nasiru El-Rufai da Allah mata rasuwa jiya. Yau aka yi mata jana'iza, Allah ya gafarta mata. Allah ya jikanta, Allah ya ramshe ta. وهديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.